حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 12 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1436 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 1 ga watan biyu a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, yau za mu tashi darasinmu na 100 cif. Ba 100 daidai ba ne? 101? To, makon da ya gabata muka 100? Haka ne. Mako a wato darasinmu na 101, kasancewar makon da ya gabata ba mu samu leƙa littafin ba, yau ma dai ba da littafin za mu fara ba, amma dai insha Allah za mu yi ƙoƙari mu dawo cikinsa ba da daɗewa ba. A makon da ya gabata darasinmu na 100 kenan, mun tsaya a cikin karatun da muke daga littafin Kamaluddin wa Tamamun Ni'ma na Ibn Babawai Al-Qummi a shafinsa na 302, inda yake bayyana wata riwayar daban na ƙissar tatsuniyan nan ta haihuwar ɗa ga Alhassan ibn Ali al-Askari, wanda a wurin Shi'a shine imami na 11, cewa ya haifi ɗa wanda ya sanya ma suna Muhammad. Kuma yi magana akan cewa wannan ɗa da aka yi da'awarsa babu wanda ya gan shi a duniya banda wata mata, ita ce gwaggon shi Alhassan al-Askari, wato sunanta Hakima. A cikin abin da ta ambata, saboda kada ya ci mana lokaci za mu ƙarasa, na san kun riga kun ƙoshi da abin da yake ciki na tatsuniyoyin, abin ba shi da wani mizani da hankali zai iya karɓa. Zan ƙarasa mana shi a dunkule sai mu je zuwa ga wani abin kuma. A inda muka tsaya a cikin abin da take faɗa shine tana ba da labari bayan tsuntsaye sun zo sun ɗauke jariri, aiko kun iya tunowa? To sai ta tambaye shi, ma'ana ita Hakima ta tambayi Alhassanul Askari, wannan tsuntsayen kuma su waye? Shine sai ce ai Ruhul Qudus ne da aka wakilta su su riƙa kula da a'imma, ba tsuntsaye ne kawai na jeji ba, Ruhul Qudus ne. Ma'ana kenan dai Ruhul Qudus kuwa sani shine me? Mala'ika Jibril ko? Yawwa. To la'alla kuma suna da yawa kenan shi, tunda dai tsuntsayen ba ɗaya ba, tsuntsu ne ba guda ɗaya ba, tsuntsaye ne da yawa. Wai an sa su aikin su su riƙa kula da a'imma, yuwaffiquhum wa yusaddiduhum, ya ba su, ya sa su tawfiqi. Kila to Ruhul Qudus ne da abokan rakiya, aikinsa shine ya ba su tawfiqi, ya sa su akan hanya, wa yurabbihim bil ilmi, ya kuma ba su tarbiyya da ilimi. Shine sai Hakima din ta ce falamma kana ba'da 40 yawman rudda al-gulam. Ba an ce da ma wannan tsuntsayen su riƙa dawo da jaririn duk kwana 40 ba? To bayan kwana 40 sai aka dawo da shi jariri. A wa wajjahahu ilayya ibn akhi, shi Al-Hasan ibn Ali al-Askari wanda shine dan uwanta, tace sai ya miƙo yaron gare ni, fada'ani, ya kira ni, fadakhaltu alai, sai na shiga gare shi, fa idza ana bisabi, kai cewa ya zo ki gani. Da ta zo tace sai gani ga wani yaro ya zama sabi, ba dan kankanin yaro ba kai, amma na yaro ya fara girma, yamshi har yana tafiya. Kwana 40. Eh, kwana 40. Fa qultu, sai ni ce ya sayyidi, ya shugabana, hadha ibn sanatain, wani ai dan shekara 2 ne ko?
Fatabassama, sai murmushi. Thumma qala, sai ce: inna auladal anbiya'i wal awsiya, ai 'ya'yan annabawa da 'ya'yan wasiyai waɗanda aka yi ma wasiya da imamanci kenan, idza kanu a'immatan, in dai imamai ne su, to yansha'una bi khilafi ma yansha'u ghayruhum, tashin su da girman su daban yake da irin girman da sauran 'ya'yan musulmi, 'ya'yan mutane suke yi, 'ya'yan banu adam za a ce. Wa inna sabiyya minna, wai yaro ƙarami daga cikinmu, idza kana ata alaihi shahrun, idan yayi wata guda a duniya a rayuwarsa, kana kaman ata alaihi sana, to sai ya bayyana kamar wanda ya shekara ɗaya. Ma'ana irin girman 'ya'yan imamai na wata ɗaya shine girman sauran mutane na shekara guda. Da kai yanzu ɗan kaɗan shekara ɗaya, irin girman da zai yi haka ɗan wata ɗaya idan ɗan imamai ne haka zai yi. Wa inna sabiyya minna, kuma yaro daga cikinmu dai, la yatakallamu fi batni ummihi, yana magana tun yana cikin uwarsa da ta haife shi. Wa yaqra'u alquran, kuma yana karanta alqur'ani. Wa ya'budu rabbahu azza wa jalla, yana bautar Ubangiji tun a ciki. Eh, tun a ciki. In ba ku manta ba, abin da mu karanta makon da ya gabata, lokacin da yake karanta inna anzalnahu, shi babansa ko shi al-imam al-Hasan al-Askari kai ya ji shi wai daga cikin yana karanta shi ma inna anzalnahu, ya karanta inna anzalnahu, shi ma ya bi shi tare kuma ya masa sallama tun yana ciki. Kar ku manta fa cewa ba a cikin ba ko? To amma wannan a cikin riwayar da ta ce babu cikin ma, uwar tasa da ta haife shi ba ta yi cikin ba, an bincike ta ba ciki. Kuma cikin aka ɗauko ita wannan baiwar Allah gwaggon shi Alhassan al-Askari, ta kwana tare da ita, ta kwana tare da ita, ta ce ai ba ta da ciki, aka ce ke dai ki saurara. Duk mun karanta wannan makon da ya gabata. Ta saurara ɗin kuwa har alfijir na farko na ƙarya ya bayyana, ta ce har ta fara kokonto. Sai daga baya kafin alfijir na gaskiya ya fito, sai ita wannan Narjis wadda aka ce ita ce ta haifi shi wannan imami na ƙarshe, wai sai ta fara jin wani abu tare da ita. Shikenan sai aka sa hijabi, sai kawai ga yaro an haife shi yana sujada, ko ya ce ga yaro kai yana sujada. Ba a faɗi cewa a cikin na aka ba, saboda suna da wasu riwayoyi. Me yasa nake faɗin wannan? Suna da wasu riwayoyi da suke cewa su shi wannan imamin ba a ciki aka ɗauke shi ba, a gefen ciki, a gefe nan aka ɗauki cikin. Kuma sannan haihuwar wasu suka ce ta ciki, ta gaba, ta ƙofar ta farji ya fito, wasu suka ce a'a, ta cinyar uwar ya fito ba ta farji ba. Duk wannan riwayoyin akwai. To yanzu shine yake wannan magana cewa ai su a ciki ma suna magana. To ka san kuma shi yasa nake faɗin cewa mun karanta fa cewa ba ciki, yau ba a ciki ba. To kaga sai kai mamakin daga wannan cikin kuma yana karanta alqur'ani a cikin, sannan yan kuma yana bauta wa Ubangiji. Wa inda rida, lokacin shayar da mama kuma, tuti'uhul mala'ikatu, tun lokacin da zai fara shan mama mala'iku za su riƙe masa da'a. Mala'ikun nan fa kun ga gashi an ce su ne masu kula da shi, masu yi masa tarbiyya, to amma kuma su suke masa da'a. Wa tanzilu alaihi sabahan wa masa'a. To shine qalat Hakima: falam azal ara dhalika as-sabiyya fi kulli 40 yawman. Tun daga nan na fara a kowace kwana 40 zan ga wannan yaro. Ila an ra'aituhu rajulan, har ya kai na gan shi ya zama babba. Duk kwana 40 kaga zai zama kwana 40 ya ƙara shekara 2 ko? Duk kwana 40 har ya zama babban mutum, cikakken mutum. Qabla mudiyyi Abi Muhammadin bi ayyamin qala'il falam a'rifhu. Kafin mutuwar babansa Abu Muhammad da 'yan kwanaki kaɗan, sai gashi ya zo, sai ban gane shi ba. Shine falam a'rifhu, ban gane shi ba. Fa qultu libni akhi, sai na ce wa dan dan uwana Al-Hasan al-Askari: man hadha alladhi ta'muruni an ajlisa bayna yadayhi? Wane ne wannan da kace in zauna a gabansa? Fa qala li, sai ce: hadha ibn Narjis, wannan ai dan Narjis ne. Wa hadha khalifati min ba'di, wa an qalilin tafqiduni, fasma'i lahu wa ati'i. Sai ce wannan shine khalifa na a bayana, kuma sannan nan da ɗan kwanaki kaɗan ko nan da lokaci kaɗan Za ki rasa ni, ma'ana zan rasu, don haka ga wanda za ki wa da'a, shi ki saurare shi kuma ki masa da'a. Kun ga dabara ta fara matsowa ko? Yanzu dai an tabbatar da shi ne imami, amma kuma ba wanda aka gaya wa shi banda ita wannan mata. Shi yasa a wasu daga cikin riwayoyin sun bayyana cewa, kamar da ke gashi nan ma zai faɗa, amma bai bayyana wancan abin da ke so ba sosai, cewa lokaci zai zo mutane za su yi inkari, za su yi saɓani. To kar ki gaya wa kowa labarin wannan yaron har sai kin ji saɓanin mutane, sai ki fito da labarin, sai ki ce idan suna zancen cewa ai Alhassanul Askari ya rasu bai bar ɗa ba, ana ta saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ki fito ki faɗi gaskiya, ki ce a'a, an haifa masa ɗa, ni kuma na gan shi, amma ya ɓuya, yana gun mala'iku suna kula da shi, ni kuma ina ganin sa duk kwana 40. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa, haka abin da ta faɗa kenan har zuwa dai ƙarshen wannan riwaya ɗin. So nake mu bar nan mu shiga wani abu daban. Daga cikin abubuwan da shi wannan Ibnu Babawayhi ya rubuto a wannan littafi nasa, a riwaya ta 5 shafi na 303, ya ambato cewa a wai wata baiwa sunanta Nasimu, baiwar shi Abu Muhammad ne Alhassan al-Askari, ta ce qala li sahibu zamani. To wannan abin da yasa na faɗi wannan, dan kafin in je wancan littafin Majalisi, in nuna mana cewa daga cikin waɗanda suke da'awar sun gan shi, to hadda wata baiwa gata Nasim, ita ma baiwar shi wannan Alhassan al-Askari ce. Tana cewa وقد دخلت عليه بعد مولده بليلة, na shiga wurin da yake bayan haihuwarsa da kwana ɗaya, fa'atastu indahu, sai na yi atishawa, kwanansa fa ɗaya da haihuwa, da na yi atishawa faƙala li, sai ya ce da ni, shi fa yaron mai kwana ɗaya, sai ya ce yarhamukillahu, ya ce mata yarhamukillah. Qalat Nasimu, sai ita Nasimu ta ce fa farihtu bidhalika, sai ne murna kuwa, ga imami ya ce min yarhamukillah. Fa qala li, sai ya ce ala ubashiruki fil utas, bana baki wata bushara ba dangane da atishawa? Fa qultu, sai na ce i bala ya maulaya, gaya mini ya maulaya. Fa qala, sai ya ce huwa amanun min al-maut thalathata ayyami, ai atishawa aminci ne daga mutuwa har kwana 3, ma'ana duk wanda ya atishawa to sai ya kwana 3 bai mutu ba. Wannan kenan a riwaya ta 5 a shafi na 303 kamar da ta kawo. To ku duba ku gani, wannan shine wai masu hankali za su karɓi wannan aƙidar har suna faɗa a kanta, suna cewa da irin wannan zancen da irin wannan tatsuniyar a samu mutum mai hankali ya karɓi wannan. Haka yanzu duk mutumin da ya atishawa zai kwana 3 bai mutu ba? Akwai mutumin kenan da kila ran da ya mutu bai atishawa ba. Duk mutumin da ya mutu kenan tabbas ran da ya mutu nan bai atishawa ba. In ba haka ba zai mutu ba sai ban kwana 3. Allah sauke irin wannan tatsuniyoyin. To wannan gunji kenan mutum biyu kenan da aka yi da'awar sun gan shi ko? To shine abin da za mu shiga nan gaba. Su waye suka ga wannan mutumin baki ɗaya? Wannan shine Mir'atul Uqul. Mir'atul Uqul sharhi ne na Alkafi. Kun san Alkafi dai na Kulaini ko? Yawwa, wanda mun zo da shi ba sau ɗaya ba. A cikin wannan, me yasa na zo da wannan littafin ba shi asalin kafin ba, kasancewar sharhi yake yi. A sharhin nasa kuma yakan ambaci hukuncin da yake yi akan kowace riwaya. Zai ce wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan majhuli ne, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Kun ga ashe zai mana amfanin mu ji a wurinsu, a mizanin su, wannan irin hukunci shi Majalisi musamman yayi waɗannan riwayoyi da za mu ji. A wannan shine juzu'i na 4 na shi Mir'atul Uqul. Na ga mana guda 26 ne ko? Yana da babi, babin duk da kaji ya faɗa to babin na Kulaini ne a cikin Alkafi. Akwai babi fi tasmiyati man ra'ahu alaihi salam, babi ne da ya ware dan ambatan waɗanda suka ga shi al-Imamul Mahdi wannan da ake cewa an haife shi. To sai kawo riwayoyi ga su daban-daban. A ba karanta riwayan zamu dan bana son shi mana lokaci.
Amma zan ambata mana wasu daga ciki kamar yadda ya kawo. Riwayar farko wanda aka ce ya gan shi shine Uthman ibn Sa'id al-Amri. Idan ba ku manta wannan suna ba, mun sha ambatarsa ba sau ɗaya ba, haka ne? Wane ne shi? Yan babiya. Shine fito da aƙidar babiya cewa wannan imami ko wannan jariri da ake cewa an haifa ko kuma wannan mutumi da ake zaton an haife shi a ya ɓuya, ko an baiwa mala'iku ajiyarsa, ko kuma babansa ya sa shi a cikin wani kogo don tsoron azzalumai masu hukunci a zamaninsu, ko makamancin wannan dai zance yana nan dai ya ɓuya. To ɓuyan suka kasa shi kashi biyu: akwai ghaiba sughra da kuma ghaiba kubra. Ghaiba sughra ita ce lokacin da aka samu wasu mutane suke zuwa su gan shi, su karɓo zance daga gare shi, su zo su gaya wa mutane, kuma su karɓi fatawoyin mutane su je su kai masa, sai ya ba da amsa. Har sukan zo da tauƙi'i da signature, sa hannu, ko ya yasa ba mu sani ba, amma dai sukan kawo, in ji su cewa suka kawo takardu cewa ga sa hannunsa, ya ce abu kaza, ya ce abu kaza, ya ce abu kaza. To waɗannan mutanen da suke da wannan harkar ta gaiba, shi malam Majalisi ya ambace su a shafi na 2 a wannan juzu'i na 4 ɗin a ƙasa, a sharhin da yake yi ya ambaci mutanen guda huɗu ne, su kaɗai ne aka yarda da su ne babi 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 ɗin. Bayan su babiya ɗin sai ta ƙare, sai aka shiga algaiba al-kubra. Na farkon su shine wannan abin nan al'amri, shine Uthman ibn Sa'id al'amri. Yana cewa na huwa awwalu sufara arba'a, shine na farko daga cikin waɗannan jakadu guda huɗu. Bainal hujjati alaihi salam, tsakanin alhujja, domin kun ji alhujja ɗaya ne daga cikin laƙubban shi a imami na 12 ɗin, suna ce masa alhujja, ana ce masa sahibu zaman da dai irin waɗannan laƙubba. Wa huwa Abu Amrin Uthman ibn Sa'id. Wa thanihim, na biyunsu, ibnuhu Abu Ja'far Muhammad ibn Uthman, in ji biyu. Wa thalithuhum, na ukunsu, Abul Qasim al-Husayn ibn Ruh an-Nubakhti, na uku kenan. Wa rabi'uhum, na hudun shine Abul Hasan Ali ibn Muhammad As-Simmari. Anan a cikin wannan shi kuma a gunda ya majalisi din a Biharul Anwar yadda ya kawo shi kuma As-Saimari ya ambata, shine yake cewa a lokacin da wannan As-Saimari wai zai mutu, sai aka ce masa yayi wasiya, wane ne kuma babi bayansa? Sai ce ai lillahi amrun huwa balighuhu, Allah yana da wani lamari nasa, dama yana da lokacin da zai kai shi, zai isar da shi. Allah ma'ana kai shine mai isar da lamarinsa, ma'ana ba zan faɗi kowa ba. Wa mata rahimahullahu sanata 29 wa 300, ya mutu a shekara ta 329. Fa waqa'atil ghaibatu, shikenan sai al-ghaibatul kubra sai ta auku. Tun daga kan wannan kun ji mutum huɗu kenan ko? To banda su a duniya waɗannan da aka zaɓa hudun masu zuwa gunsa, nawa kuma za ka ƙara wanda suka gan shi? Sai wancan matan guda biyu la'alla shida. To amma su suna da wasu riwayoyi da suka ambaci wane ma ya gan shi, wane ma ya gan shi, wane ma ya gan shi. To shine muke so mu ji su waye waɗannan da aka ce sun gan shi. Amma dai masu kawo magana a madadinsa, masu ɗaukar maganar mutane su kai musu, wannan mutum hudun ne. Daga cikin wanda aka ambata bayan wannan al'amari, shi kaɗai ne gashi an ce isnadinsa ya ce sahihi, gashi ya ce al-hadith al-awwal sahihun wa sanaduhu al-ati mursal, amma sanadinsa ɗayan mai zuwa mursal ne, in ji fashi Majalisi wannan hukuncin da ya. Mutum na biyu da ya kawo kafin nan ya ambaci, na sa alamomi, sababu tahrimu tasmiya. Ai na gaya mana cewa sun ce haramun ne ambaci sunansa ko? Sababin sun ce dalilin saboda a lokacin shugabanni azzalumai suna so su ji an haife shi ko ba a haife shi ba. In suka ji an haife shi, suka ji hadda suna, to za su zo su tara mutane hankali. Don haka sai aka ce haramun ne a faɗi sunansa, in ji dai wannan dabarar tasu. Mutum na biyu da suka ambata wani mutumi ne, Kulaini ya ce, qala Kulaini wai rahimahullah, wa haddathani shaykhun min ashabina, wani shehi, wani malami daga cikin mutanenmu ya bani labari, zahaba anni ismuhu, har na manta sunansa, amma in ji fa Kulaini, in gashi shi ya faɗa, kun gani gashi.
Zahaba anni, ko ya ce haddathani shaykhun min ashabina zahaba anni ismuhu, wani shehu, wani malami daga mutanenmu ya bani labari kuma na manta sunansa, shi wanda ya bani labarin fa. To dan Allah, wanda ya bada labari an manta sunansa, ba a san mutumin kirki ne, amintacce ne, yaya za a karɓi hadisinsa? Ba za a karɓa ba, ba ruwansu, tunda dai ya faɗa cewa anna Aba Amrin, cewa wannan Uthman ibn Sa'idin Aba Amrin ɗin, sa'ala an Ahmad ibn Ishaq an mithli hadha fa ajaba mithli hadha. Wannan shine isnadin da yake cewa mursal ne. To mun gama da wannan mursal. A mutum na biyu, wani mutumi Muhammad ibn Ismail ibn Musa ibn Ja'far, wa kana asanna shaykhin min waladi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin jikokin manzo Allah sallallahu ba wanda ya kai shi daɗewa bil Iraqi a wannan lokaci a cikin a Iraqi. Fa qala, sai ya ce ra'aituhu bainal masjidaini wa huwa gulamun, wai ya ga imamin nan Mahdi a tsakanin masallatai guda biyu yana yaro ƙarami. Wannan sai wannan bawan Allah ya sauko ƙasa ya ce alhadithu thani majhul. Kun ga hukuncin sa majhul, ma'ana kenan dai ba za a karɓe shi ba, in ji shi. Mutum na uku sai ita ce wannan Hakima ɗin wadda muka yi magana. To amma ita ma isnadin da ya kawo nata shi ma majhuli ne, kuma shine wancan isnadi dai da muka karanta. Wannan nan tatsuniyar an haife shi, an kira ta, ta ga haihuwar, ta ga yaron, an yi kaza. To hukuncin Majalisi akan wannan sanadin menene? Majhuli ne. Kun ga kisar Hukaima ta tashi, in ji a bakin wa? Bakin Majalisi. Mutum na uku kenan za mu ce a wannan zancen, ko na huɗu kai? Eh, na huɗu nake so in ce. Akwai wani mutumi wai Ibn al-Mutahhar, ba wannan abokin ku ba da ake ambatansa kullum, wani ne Abu Ali ibn Mutahhar, wa yadhkuru annahu qad ra'ahu wa wasafa lahu qaddahu, wai yana ambatan cewa shi ya gan shi har ya siffanta yanayin yadda yake. Wannan na huɗu kenan. To shi ma Majalisi ya sauko ya ce alhadithu rabi'u mukhtalafun fihi, shi mukhtalafun fihi, an yi saɓani, shi ma kenan a aje shi a gefe. Na biyar, wannan wani khadimi ko khadima, a gashi wani bawan Allah yana cewa a yawa shi dai Kulaini yana cewa daga Ali ibn Muhammad an Muhammad bin Shazan ibn Nu'aym an khadimin li Ibrahim, wani hadimi, shi ma ba faɗi sunan khadimin ba fa, wani hadimi ne na Ibrahim ibn Abdi, hi ibn Abdi an-Naisaburi, ko khadima ya kamata ya ce, don ya ce annaha, domin ita kaga khadima ya kamata, annaha qalat, wai ta ce kuntu waqifatan ma'a Ibrahim ala Safa, ina tsaye akan dutsen Safa. To an tafi Maka kuma, akan dutsen Safa a Maka muna tsaye tare da Ibrahim. Faja'ahu, faja'a alaihi salam, sai gashi alaihi salam, shiwa Mahadi din, hatta waqafa ala Ibrahim wa qabada ala kitabi manasikihi wa haddathahu bi ashiya, har ya tsaya akan Ibrahim din ya karɓi littafin sa na manasik, littafin bayanin aikin haji, kuma har ya bashi labarin wasu abubuwa, in ji wannan khadima cewa ta gani da idinta. Ya hukuncin wannan isnadi? Shi ma alhadithul khamis, mene hukuncinsa? Majhul, shi ma majhuli, shi ma me ya ƙare. Na bakwai ya ce Ali ibn Muhammad an Muhammad bin Ali ibn Ibrahim an Abi Abdullah ibn Salih. To ga wani Abi Abdullah ibn Salih, annahu ra'ahu inda al-Hajar al-Aswad, wai ya gan shi shi ma a gurin al-Hajar al-Aswad. Wan nasu yatajazabuna alaihi, mutane suna ta fusge-fusge, ana ƙoƙarin a kai gare shi. Wa huwa yaqulu, yana cewa ma bi hadha umiru, ba da wannan aka umarce su ba, ba da wannan aka umarce su ba. Ƙarshen hadisin kenan. Shi ma wannan hadisi na nawa? Na bakwai. To shine ya ce sahihun ala zahiri, wai in dai mun dube shi zahiri dai ya wai sahihi ne. Kaga wannan ba dirasa kenan akai ba, wai ala zahiri sahihi. To in ji dai wannan bawan Allah. Na takwas, so nake mai sauri mu kare mu shiga wani abu. Daga Aliyun an Abi Ali Ahmad ibn Ibrahim ibn Idris an abihi, cewa wannan Ibrahim ibn Idris ne, annahu qala, ya ce ra'aituhu alaihi salam ba'da mudhi Abi Muhammadin hina aifa'a, na gan shi shi wannan yaro bayan mutuwar babansa Abu Muhammad, Hina aifa'a, yayin da ya zama saurayi. Ana cewa shabun yafi'a, yafi shine saurayi wanda ya cika samartaka. Mun gane? Wa qabbaltu yadayhi wa ra'sahu, har ma na sumbaci a hannunsa da kuma fuskarsa da kansa. Kun ga wannan yafi nuna tunda har ya ce ya taba jikinsa. Sunansa Ibrahim ibn Idris. To shi kuma wannan riwaya ita ce ta takwas. To shi ma gashi malam Majlisi ya ce alhadithu thamin, mene? Kuna gani me aka rubuta? Majhul. To shi ma babu. Sai na tara ya ce Ali an Abi Abdullah ibn Salih wa Ahmad ibn an-Nadr an al-Qumburi, wa rajulun min walad Qumbur al-Kabir maula Abi al-Hasan ar-Rida, jara hadithun ko hadithu Ja'far ibn Ali fa dhammahu. Wai labari tattaunawa ce ta biyo kan Ja'far dan Ali. Waye Ja'far dan Ali? Dan uwan Al-Hasan al-Askari, wanda suke ce ma Ja'far al-Kazzab. Yawwa, dan uwansa wanda aka raba gadan shi Al-Hasan al-Askari, imami na 11, tsakaninsa da mahaifiyarsu. Mahaifiyar su su biyu tana nan da rai, da shi wannan Ja'far ɗin dan uwansa, kaninsa kenan. Lokacin da aka tabbatar da ba shi da ɗa, su aka raba wa gadansa. Wannan tabbaci haka aka yi a wurin sultan. To amma daga baya su waɗannan bayan Allah, tunda in ba ku manta ba, dalilinsu na hankali shine cewa mai dole ne imami ya zama yana da ɗa. To wannan imami na 11, tunda kuma imamancin nan wirasa ce amudiya, to dole sai ya haihu. Shine aka ƙirƙiro waɗannan riwayoyin kamar da kuke ji, ko da bai haihu masa da suka haifan masa. A wannan mutumin shine suke cewa shi ma wai ra'ahu thalatha marratin. Wannan riwaya ta wato ta tara shine shi ma ga hukuncinsa alhadithu tasi'u, shi ma mai hukuncinsa majhul. Shi ma gashi ya rubuta ce majhul. Banda wannan sai mutum na tara, riwaya ta 10 kenan, Ali ibn Muhammad an Abi Muhammad al-Wajnani annahu akhbarani amman ra'ahu. Wai ya bani labari, ya hakaito daga wani wanda ya ganshi, amman ra'ahu. Yanzu za a tambayi ma ɗaliban ilimi mustalahul hadith, in aka ce ga wani hadithi a cikin isnadin an ce an marrawahu ko an marra'ahu, daga wanda ya ganshi, me hukunci wani hadithi? Akwai mubham ko ba haka ba ne? Mutum ba a ma san waye ba, don haka hukuncinsa menene? Da'ifi ne, ba a karɓa. To shi ma dai da kansa abin da ya faɗa kenan, yace shi ma alhadithul ashiru mai majhul, shi ma ya gama da shi. To yace wa annahu kharaja min ad-dari qabla al-hadith bi 10 ayyam wa huwa yaqulu: "Allahumma innaka ta'lamu annaha min ahabbi al-biqa'i lawla at-tard", aw kalamun hadha nahwuhu. Mutum na 10, wai wata mata sunanta Sima, ko wani mutum kai sunansa Sima, Ali ibn Muhammad an Ali ibn Qais an ba'd jalawuzati sawadi, wai daga wasu mutane, wasu bayi ne baƙaƙe. To su ɗin ma ko a samu mutum ɗaya a samu sunansa kawai sai aka faɗa daga wasu bayi. Ƙala ya ce shahadtu Sema anifan, na ga Sema ba a daɗe ba, bi surra marra'a wa qad kasara babar dari, ya karya ƙofar gida, fa kharaja alaihi wa biyadihi a tibrizin, fa qala lahu: "Ma tasna'u fi dari?" Fa qala Sema: "Inna Ja'faran za'ama anna abaka madha wala walada lahu." Wai an ga shi wannan imamin ya fito lokacin a ƙofar gida, shine sai ya tambaya: "Me kuke a ƙofar gida na?" Shi fa yaron bayan ya girma kenan. Sai aka ce: "A ai Ja'far ya ce babanka ya mutu ba shi da ɗa." To anan shine sai ce wai fa in kanat daruka faqadin sarafat anka, in gidan naka ne to ya tafi. Fa kharaja an dari, sai ya fita. Wa qala Ali ibn, wai lokacin da za a raba gado ne, wannan kisa tana da tsawo, cewa sun zo sun ce aka raba gado bayan ku gashi shi yana da rai. Sai aka ce ai kanin babanka ya zo ya ce mana babanka ya mutu ba shi da ɗa, da haka idan gida naka ne shikenan, in kuma nasa ne shikenan. Sai ce wai sai ya tafi a take, sai ya ɓuya, sai aka ba a ganin sa, wai ya shi duniya bata dame shi ba, ya bar musu gidan kenan. Wannan shi ma wannan riwayar ita ma yace majhulun aidan, hadda aidan. Na 12 riwaya kenan, mutum na 11 shi ma wani mutumi sunansa Muhammad al-Makfuf Amrun al-Ahwazi qala Aranihi Abu Muhammad, wai babansa Abu Muhammad ya nuna min shi. Wa qala hadha sahibukum, har ya ce da shi wannan shine mutumin naku, wato imami. Wannan riwaya ta 12 gashi al-hadithu thani ashar, shi kuma da'ifun, ya ce masa da'ifi. Na 13, wani Muhammad ibn Yahya an al-Hasan, waye waye ya tafi dai da isnadi. Akwai wani mutum shi sunansa wai Abu Nasr Zarif al-Khadim, wai shi ma annahu ra'ahu, shine mutum na 11 kenan ko ai na 12. To shi ma wannan riwayar ya sauka ƙasa ya ce majhul. So nake dai mai gaggawa. Na gaba wani shi kuma riwaya ta 13, ai ta 14, mutum na 13, wai shi ma haddathanahu fi sanati 79 wa 200 an Muhammad ibn Abdurrahman al-Abdi an Daw ibn Ali al-Ijli an rajulin min ahli Farisa sammahu, wai daga wani mutum mutumin Farisa, amma wai shi ya faɗi sunansa, la'alla mai riwaya ne bai riƙe ba. Anna Aba Muhammad arahu iyyahu, wai Abu Muhammad din ya nuna masa shi, ma'ana shi Al-Hasan Al-Askari ya nuna masa ɗan. Wannan shi ma riwaya ta 14, al-hadithu rabi'u ashar, ya ce majhul. Har yanzu dai ba abin da ya tabbata banda ɗaya ko biyu. Sai na kusa da ƙarshe zan ce kenan ko eh na ma ƙarshe na 14 shine wai an ba'd ahlil Mada'in, an samu wasu mutanen garin Mada'in. Wani yana ba da labari cewa ya tafi haji tare da wani abokinsa, da suka haɗu a wani wuri sai suka ga wani saurayi, har zuwa ƙarshen kisar wannan saurayin shi ma shi ne shi, sun haɗu da wannan saurayi shi ne imami na 14. Wannan shi ma ya sauko ƙasa ya ce alhadithul khamis ashar majhulun aidan. Kun ga a cikin guda 15 nawa muka samu? A mizaninsu guda biyu ne suka inganta. Kuma har da kissar matar da ta ce da a gabanta aka haife shi ko ta juya ta gan shi yana sujada, wannan ita ma bata inganta ba. To don Allah me za a ɗauka a cikin nan? Na karanta wannan ne don masu hankali su gani, ba don wani abu ba. Daga jin abu shi kansa ba shi da daɗin ji. To amma duk da haka su sun yarda da wannan zance cewa wannan lamari nasu, wanda a ƙarƙashin wannan aƙidar duk musulmi, duk la ilaha illallahunsa, duk imaninsa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk sallarsa, duk azuminsa, duk ba da zakkarsa, duk hajinsa, idan bai yarda da wannan ba fa a gunsu kafiri ne. To amma abin da aka kafa wannan din akai, kun ga isnadinsa, ga tarihinsa, asali ga yadda yake. Tatsuniya daga tatsuniya, babu asali a bakinsu su. Kuma banda wannan ma, su wannan masu aƙidin Shi'a gaba ɗaya ba dukkansu suka yarda da wannan zancen ma cewa akwai imami na 12 ba. Asalin kalmar ithna ashariya, cewa ma akwai wani abu sunansa ithna ashar, na sha gaya mana cewa tatsuniya ce, saboda duk sauran 'yan Shi'a ai dama akan wannan ne suka saba musu. Yanzu 'yan Kaisaniya ba su yadda ba, 'yan Rawandiya ba su yadda ba, Karamita ba su yadda ba, ko abin nan Ismailiya, Zaidiya, Jarudiya, Alfatihiyya, Alkhattabiyya, Albatriya, duk waɗannan su ƙungiyoyin Shi'a ne, duk ba su yadda da wannan ba, suna da nasu imaman, daga kansu suka yadda abu ya ƙare. To shi za a zo a kawo wannan kuma ya zama cewa wannan shine asali? Amma la'alla ku ji wani abun da zai ɗaga wa mutum hankali shine, sai na gama karanta mana sai ku yi, zan bar ku ku yi hukunci. Wannan daga cikin shi ma wani littafi, wannan kuma Biharul Anwar ne. Biharul Anwar na shi dai Majalisi, a juzu'insa na nawa? Na 51, juzu'i na 51 kenan shi ne wannan. A shi ɗin kuma a shafinsa na 163, shafi na 163, la'allan mai kyamara ya ɗau hotonsa daga baya. Yana cewa warawa Ibnu Ayyash, Ibnu Ayyash ya ruwaito fil Muqtadab, a cikin littafinsa Muqtadab, anil Husayn ibn Ali, daga Husayn ibn Ali ibn Sufyan al-Bazufari. To ku yaƙuri da sunayen yawa. Al-Bazufari an Muhammad ibn Ali ibn Hasan al-Bushanji an abihi, shi ma daga babansa, an Muhammad ibn Suleiman an abihi, daga babansa, a anin Naushajan, daga Naushajan ibn Bodamardan. Wala haka suke, ku yi haƙuri, haka suke, gashi haka nake ƙoƙarin karantawa. Kun gani? An wane ne? Annushajan ibn al-Bodmardan, haka yake, ibn Bodmardan. To dai ku ji, qala yana cewa ko ya ce, lamma jalal fursu anil qadisiyyati, yayin da Farisawa suka ƙare, suka ga menene yaƙin Qadisiyya, ya aka yi aka kare shi. Kun san yaƙin Qadisiyya? Ha? Dukan ku ba ku karanta tarihi? Yaƙin Qadisiyya ai shine yaƙi alfasil tsakanin yaƙin da aka yi a zamanin Sayyidina Umar da kuma Farisawa mutanen Iran, daular Iran ta da. Daular Iran ta da ba iya ƙasar Iran ta yanzu take ba. Shi yasa dan aka ce ƙasar Farisa ta haɗa har tun daga Iraki har zuwa Iran. Mun gane? Shi yasa a tarihi ana cewa Fursul Arab da Fursul Ajam. Akwai ƙasar Farisa ta Larabawa, to Iraki kenan. Farisa ta Ajamawa kuma shine Iran, waɗanda ba Larabawa ba. A old history ana faɗin wannan. To a lokacin da aka yi yaƙin Qadisiyya ne ƙarƙashin shugabancin Sa'ad ibn Abi Waqqas, shine yaƙin ƙarshe da aka kashe Rustum, gwamnan Yazdajird, lokacin wanda ya turo shi a madadinsa aka yi yaƙi, aka kashe shi, aka kashe mutum wajen 50,000 daga cikin waɗannan Farisawan, kuma aka rusa daularsu. Shine kamar da za mu ji. To abin bayan an yi wannan yaƙin, kun ga dole sahabbai su yi laifi fa, domin su suka rusa wannan daular da asalinta ga abin da take so ta yada. Amma ku gama jin wannan kissa tukuna. Yayin da aka yi wannan yaƙi ya ƙare na Qadisiyya, wa balagha Yazdajird ibn Shahriyar, sunan sarkin kenan gaba ɗaya, Yazdajird ibn Shahriyar, labari ya same shi na ma kana min Rustum, abin da ya gudana na Rustum gwamnansa, wa idalatul arab alaihi, da kuma yadda juyin yanayi ya auko cewa Larabawa sun samu iko a kansa. Ko fahimci wannan zancen? Littafin musulunci ba muke karanta ko? Amma ba a yi zancen idalatul muslimin ba, sai aka ce idalatul arab. Ko ba wannan zancen da ake bi? Me yasa ba a ce musulmi suka ci nasara ba, sai aka ce Larabawa? Saboda dama harkar nan gaba ɗayanta, na taɓa gaya muku can a baya a wani lokaci, gaba ɗaya harkar shi'an nan wani ƙoƙari ne na daular Farisa ta ruguza addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo da shi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da bautar Allah ɗaya. Amma aka kare, aka kanga da wannan maganar Ahlul Baiti. Amma asalin zancen damuwarsu akan cewa yau ga Larabawa su ne a kansu. To ga shi dai abin da ke faɗi. Yayin da wannan abu ya auku, wa zanna anna Rustum qad halaka, ya hakikance cewa Rustum fa ya halaka, wal furs jami'an, da kuma Farisa ita ma duk ta halaka, ma'ana daula fa ta ƙare. Wa ja'a mubadir wa akhbarahu, wani mai ba da labari ya zo ba shi labari biyomil Qadisiyya, da abin da ya auku a yaƙin Qadisiyya, wanjila'iha an 50,000 qatil, cewa ta bar baya da kisan mutum 50,000, an kashe mutum 50,000 daga cikin su waɗannan Farisawa. To a lokacin kharaja Yazdajird hariban, sai shi Yazdajird, wato shugaban ƙasar gaba ɗaya daular. Kun san kuma abin nan emperor ne, ba wai magana ƙasa ɗaya ba ce, wato daula ce mai faɗi. Inda kana karanta tsohon tarihi mun san abin da ake faɗi in an ce wannan emperor ne. To ya fita fi ahli baitihi, shi da ‘'ya'yansa da jikokinsa, wa waqafa bi babil iwani, ya tsaya a ƙofar iwan. Kun san me iwan? To masu hulɗa da net a cikin ku su je su bincika, ka rubuta Iwan Kisra ka ga me zai zo maka. Amma zan gaya muku da yanzu, la'alla wasu ba sa zuwa net ɗin. Iwan Kisra da Larabci kawai zaka rubuta, har wani bidiyo zaka gani zai zo maka, zaka saurare shi. Iwan da alif mai kasra, ya'un sai wawun Sai alif sai nunu, Iwan ko? Sai ka sa kisra, kafun da sin da ra da kuma alif maqsura, ka bincika hadin. Shine wurin bauta na Majusawa inda wutarsu da suke bautawa take. Shi Yazdajird, tunda mulki ya ƙare, an rusa, musulmi sun rusa su, sai ya tafi wurin bautarsu ta majusanci. To wurin headquarters su dama a lokacin a Mada'in take. Mada'in a halin yanzu tana Iraki ne, wani ga ƙauye ne kusa da Baghdad, wajen kilomita 25 daga Baghdad, ɓangaren kudu daga Baghdad. Yana nan kuma har yanzu shi wannan Iwan ɗin har yanzu da hotonsa da aka ruguza shi bai ruguje baki ɗaya ba. Shine wurin da malaman sira suka ba da labari lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wurin ya tsage gininsa, sannan kuma wutar da majusa suke bautawa ta mutu. A kun ji wannan asira an karanta ko? To shine a wannan wurin ne, sunan wurin Iwan ɗin. Wannan akwai wani kasko ƙato, ƙaton kasko babba, wuta ce a ciki wanda suke bautawa. In matsala ta faru gunsa ake zuwa a bashi a ba da labari, kamar da mutum zai zo gurin gunkin da yake bautawa. Kuna fahimta? To wannan na katse ne in ba ku labarin mai Iwan. A wa kafa bi babil Iwan, sai zo ƙofar Iwan ɗin. Wa qala, sai ce: "Assalamu alayka ayyuhal Iwan." Aminci ya tabbata gare ka ya kai Iwan. Wa Iwan? Ginin fa da wutar da take wurin. Yau ma'ana dai gunkinsa da yake bautawa. Ha ana za munsarifun anka, gani dai yau zan juya ba, zan kama hanya in tafi in barka. Kuna fahimtar wannan zancen? Wa raji'un ilaika, amma zan dawo zuwa gare ka. Ana, ko dai ni da kaina, au rajulun min waladi, ko wani mutum daga cikin ‘'ya'yana zai dawo zuwa gare ka. Lam yadnu zamanuhu, zamaninsa bai kusa ba, wannan mutum daga cikin ‘'ya'yan nawa. Kuna fahimtar zancen nan? Wala ana awanuhu, kuma zamaninsa bai yi ba. To wannan zancen da kun ji shi ko? Qala Sulaimanu Dailami, sai Sulaimanu Dailami ya ce: fadakhaltu ala Abi Abdullahi. To za a zuƙa masa. Sai na tashi sai na shiga wurin Abu Abdullahi. Abu Abdullahi wa? Ja'far Sadiq. Fasa'altuhu an dalika, sai na tambaye shi menene ka sani akan wannan kissa, me Yazdajird da yake nufi da ya zo gaban gunkinsa Iwan yake cewa ai ni zan gani zan tafi, amma zan dawo, ko ni ko ɗa daga cikin ‘'ya'yana, zamaninsa kuma bai kusa ba wannan ɗan. Kuna fahimtar zancen nan? Da ya tambaye shi yawwa, a fasa'altuhu an zalika wa qultu lahu, sai na ce: ma qawluhu, me yake nufi, aw rajulun min waladi, ko wani mutum daga cikin ‘'ya'yana? Faqala, sai shi wai Ja'far Sadiq yace: zalika sahibukum alqa'imu ya'muru Allahu azza wa jalla, ko na'am, alqa'imu bi amri Allah azza wa jalla. Na'am, zalika sahibukum, wannan ai mutumin ku ne, yana nufin wa? Imam Mahdi. Alqa'imu bi amri Allah, wanda ke tsayuwa da lamarin Allah azza wa jalla, as-sadisu min waladi, wanda shine na shida a 'ya'yana. Qad walladahu Yazdajard, dama Yazdajard shi ya haife shi, fa huwa waladuhu, don haka ɗansa ne. To ina za ku sa wannan labarin? Kun amma ana fahimta ko ba a gani? Yazdajird waye shi? Shugaban daular Farisa kuma kafiri mai bautar wuta. Shi ne yake murnar cewa gashi ya je gungunkin sai yake gama, amma ya shi zai dawo ko ɗansa ya dawo. To dan Allah, in wannan ɗan kamar yadda suka yi wannan ƙaryar, wallahi ƙarya ce kuma aka yi wa Ja'far Sadiq, in wannan ƙaryar cewa wai wannan Muhammad al-Mahdi ɗan Al-Hasan al-Askari, wanda suke cewa kai ɗan Al-Hasan al-Askari ne, in shi ne wannan ɗan, yanzu zai tabbatar da wannan maganar kenan cewa shi zai koma gun wa, gun wannan gunkin Iwan ɗin. Kun gane zancen nan cewa maganar Farisanci ake so a mai da mutane, ba maganar Ahlul Baiti ba? La'alla wani zai ce ai to ai shi ɗin ya haife shi. Ai na san mun yi zancen anan. Yazdajird shine ya haifi Shaharbano, Shaharbano wadda Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu ya aura. Mun gane wannan? Kuma ita ta haifi Zainul Abidin.
Zainul Abidin wanda ya haifi Al-Baqir, Al-Baqir da ya haifi As-Sadiq, As-Sadiq da ya haifi Al-Kazim, har zuwa aka zo kan wannan Al-Hasan Al-Askari. In kun fahimci zancen nan ko kun ga ashe shi yasa nake gaya mana wancan lokaci cewa harkar nan ta Shi'a magana ce fa ta gina harkar Iran, ba wani abu ba. Gashi kuma a cikin littafansu yana bayyana. To amma babbar abun hatsarin shine ya za a yi mutum ya rubuta wannan littafin a nan wannan abun a manta ba a cire wannan maganar ba. Gashi dai sarkin Farisa yana jin alwashin ko shi ya dawo ko ɗansa ya dawo. In ya dawo mai wai ya dawo gun wannan iwan ɗin fa, ni nan nake so ku kula da shi, ba magana ya dawo ya wani abu ba. Wasiya ya bari kamar yana faɗa cewa shi zai dawo gun bautar wannan iwan ɗin. Yanzu jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ce zai dawo ya bauta wa wuta? Da haka wannan harkar Allah dai ya kiyaye mana ita. Kullum muna faɗa cewa wannan zancen nan na Shi'a ba magana ce ta Ahlul Bait ba, magana ce dama ta Farisanci da mai da mutane kan wannan wato harka ta abin nan Farisanci. Na gaya mana shafin ko juzu'i na 51, shafi na 163 zuwa 164. Wannan magana a cikin Bihar Al-Anwar. Gashi na ya faɗa ne cewa an yi wa Jafar As-Sadiq ƙarya cewa Muhammad Al-Askari, ai Muhammad, na'am, Ibn Al-Hasan Al-Askari, kamar yadda ake cewa akwai shi, to ɗa ne na Yazdajird, kuma zai koma ya yi abin da Yazdajird ya bar musu su ci gaba. Idan mutum yana bibiyar abubuwan da suke gudana a rayuwar mu ta yanzu, zai ga yadda waɗannan abubuwan suke tafiya a hankali a hankali, ana so a tabbatar da su. Haɗin kai tsakanin manya-manyan ƙasashen duniya da ƙasar Iran don su zauna lafiya. Babban abokin gabar su dama shine masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ko ina kuma za a cinna wuta a inda suke da ƙasashensu, a ga cewa ba su zauna lafiya ba. Su ku suna nan suna zaman su lafiya, kuma za ku ga dai abubuwan wanda Allah ya sa yana da rai zai ga kuma menene dai zai biyo baya, ko ƙarya ake faɗa ko gaskiya ake faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana addinin mu. Mu je mu karanta abin da Ibn Taymiyyah ya ambata domin kar ya zama nisan namu da shi kuma yayi yawa. Amma dai insha Allah iya wannan fitar da muka yi ta isa ta ba ku fikira gwargwadon hali. Ko mutum bai karanta waɗannan matsaloli da kansa ba, ya fahimci yadda wannan harka take. A yaƙinin da za ka samu, ni dai yaƙinin da nake da shi, Allah bai halicci wani ɗan adam sunansa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari ɗa ga al-Hasan al-Askari ba, wanda za a ce shine al-Imam Thani Ashar. Yaƙini na har zuciyata babu wannan ɗan adam ɗin ba a yi shi ba. Don haka maganar Mahadi tatsuniya ce, babu ita. Mahadi dai na Shi'a. Kuna fahimta? To mu tashi inda ko dai mu ɗauko wannan fasalin gaba ɗayansa. Shafi na nawa? 151 ko? Yau faslun, Malam Ibn Taymiyyah yake cewa fil kalami ala Muhammad ibn al-Hasan al-Muntazar, magana akan Muhammad ibn al-Hasan al-Muntazar. Qala ar-Rafidi, dan Shi'a Ibn al-Mutahhar al-Hilli yana cewa wa waladuhu Maulana al-Mahdi Muhammadun alaihi salam. Sai kuma ɗansa, wato ɗan al-Hasan al-Askari, shine Maulana al-Mahdi Muhammad alaihi salam. Yace rawa Ibn al-Jawzi bi isnadihi ila Ibn Umar. Ibn al-Jawzi ya ruwaito da isnadin sa zuwa Abdullahi dan Umar, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: yakhruju fi akhir az-zamani rajulun min waladi. Wani mutum daga cikin ƴaƴana zai fito daga a ƙarshen zamani, ismuhu kasmi, sunansa kamar sunana yake, wa kunyatuhu ka kunyati ko kunyati. Kun ga nan bai ce wasmu abi ismu abi ba. Riwaya ingantacciya kuma akwai, saboda wannan din ba zai musu aiki ba, shi yasa suka kawo wannan. A wani malami nasu yana cewa ai Muhammad ibn al-Hasan din shi din ne Mahadin, amma me yasa ya ce ismuhu kasmi wa kunyatuhu kunyati? Kunyarsa ita ce kunyarsa, shi ma Abul Qasim ake ce masa. Wai me yasa Ahlus Sunna za su zo su ta cewa ai shi ba sunansa Muhammad dan Abdullahi ba, tunda haka hadisi ingantacce ya nuna ko? Wani malamin su sai yake cewa ai asali abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya san Wannan Muhammad al-Askari ɗin, wannan Mahadin zai zo ne ta zurriyar Husaini. Kun gane? Tunda zai zo ta zurriyar Husaini ne, a don haka Husaini kuwa lakabinsa shine Abu Abdullahi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dama shi in an ce wa wannan Muhammad ɗin, Muhammad ibn Abdullahi, duk shi ne dai, saboda amma Abdullahi ana nufin Abu Abdullahi Hussein. Da haka dai sai a zo a haɗe baki ɗaya a ƙarshe cewa shi ma Muhammad ɗan Abdullahi ne, tunda ɗaya daga cikin alkunya, domin alkunyar Husaini ita ce Abu Abdullahi. Wanda dai kun ji, kai kanka ba za ka gane ba, ballantana ma ka karɓi zancen, a hankali ba zai ɗauka ba. To mu karasa hadisi, sai yamla'ul arda adlan, zai cika ƙasa da adalci, kama muli'at jawra, fa dhalika huwa al-mahdi, wannan shine Mahdi. To Ibn Taymiyyah ce fa yuqalu, a ce qad zakara Muhammad ibn Jarir at-Tabari wa Abdul Baqi ibn Qani', waɗannan mutum guda biyu, Muhammad ibn Jarir at-Tabari babban malamin tafsirin nan kuma babban malamin tarihi, da Abdul Baqi ibn Qani' wa ghayruhuma, da wasu su, min ahli ilmi, daga cikin malamai, bil ansabi, wanda suke da ilimin nasaba, wa tawarihi, da sanin tarihi, anna al-Hasan ibn Ali, cewa shi al-Hasan ibn Ali al-Askari, lam yakul lahu naslun wala aqib, bai bar zuriya ba, bai bar da ba, ba shi da da sam sam sam. Wal imamiyyatu alladhina yaz'umuna annahu kana lahu waladun, su yan imamiyya da suke riya cewa yana da da, yadda'una annahu dakhala sirdab, wai suna riya cewa ya shiga sirdab, wani kogo bisamurra, a garin Samurra, surra marra ne ake cewa Samurra, wa huwa sagirun, tun yana ƙarami. Yace minhum man qala umruhu sanatan, a cikin su akwai wanda ya ce ya shiga wannan kogo lokacin shekarunsa 2, wa minhum man qala thalath, wasu suka ce shekararsa 3, wa minhum man qala 5 sinin, wasu sun ce shekararsa 5. Wa hadha law kana mawjudan ma'luman, ya ce wannan inda a ce hakan yana nan akwai shi an san shi, lakana alwajibu fi hukmin lahi thabiti bi nass alqur'ani was sunnati wal ijma', a hukunci da na Allah wanda ke cikin da nassin alqur'ani da sunna da kuma ijma'i, inda a ce wannan yaron haka yake akwai shi dan shekara ko 2 ko 3 ko 5, to wajibi shine an yakuna mahdunan inda man yahdunuhu fi badanihi, shine lalle ya zama yana gurin mai kula da shi, domin yaro dan shekara 2 a ƙarƙashin reno yake, wajibi ya zama cewa yana hannun mai renansa, a kula da badanihi, da jikinsa, ka ummihi, kamar mahaifiyarsa, wa ummi ummihi, ko kakarsa da ta haifi uwarsa, wa nahwihi ma, da makamantansu, min ahli al-hadanati, daga cikin waɗanda a shar'ance su aka ba haƙƙin reno. Wa an yakuna maluhu inda man yahfazuhu, ya kamata ya zama dukiyarsa ma tana wurin mai kiyaye masa dukiya, in ma wasiyu abihi, ko wanda babansa ya masa wasiya, in kana lahu wasiyun, yana da wasiya, wa in ma ghairul wasi, ko ba wanda aka yi wasiya ba, in ma qaribun, ko wani dan uwa, wa in ma na'ibun lada sultan, ko kuma wani na'ibi shugaban gari wanda shine a madadin wato sultan, shugaban gari kenan. Fa innahu yatimun, domin ku shi maraya ne, limauti abihi, domin babansa ya mutu. Nan Ibn Taymiyyah zai kwaso abin ne ta ƙasa, cewa yaron da kamata yayi a ce ana kula da shi, yaushe kuma za a ce shine mai kula da duniya baki ɗaya? Ta nan ya ɗauko abun. Insha Allah darasi na gaba sai mu ci gaba, mu tsaya anan saboda lokaci ya zo mana ya ƙare. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da mu a hanyar daidai. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Waɗanda suka ɓace daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah maɗauki shiryar da su, Allah nuna musu hanyar daidai. Allah subhanahu ta'ala ya ba wa hankalinsu aiki, ya zama su lura su ga cewa wannan hanya da suke kai ba ita ce ta manzon Allah ba, ba ita ce ta Ahlul Baiti ba. Allah ya dawo da su kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ta Ahlul Bait. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.